A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To yanzu mun shiga zagaye na biyu na wannan sharhi, inda kuma a cikin ɗakin watsa shirye-shiryen namu kai tsaye muna tare da ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato a Honorable Habib Muhammad Gajo, sannan kuma da gogarman ɗan jarida kuma a fitaccen shi ma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, wato Malam Aliyu Shamaki. To malamai, muna muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka
Barka da wannan lokaci.
To masha Allah.
Malam Umar, barka da wannan lokaci.
Bari in fara da kai a Honorable,
To.
saboda kai ne ɗan siyasa. Mu fara kallon wannan sabon sauyi da aka samu na cewa daga saukar shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a cikin awa 24 kasuwar hada-hada ta wato samu tagomashi, inda har jaridar Daily Trust ma ta ce ya kai tiriliyan 3 a cikin wannan hada-hada. Me wannan ɓangare yake nufi? Don mun karanta wannan babban kanun labarai ɗin ba tare da fashin baki a cikinsa ba. Me wannan yake nufi kenan? Gwamnatin baya ta gaza yin abin da ya kamata?
Wato abin da wannan yake nufi da yake nuna ma duniya shine a lokacin da Buhari ya karɓi mulki, kasan tun kafin ya karɓi mulki ana cewa masu gudu su gudu. Ka san ka tuna?
Eh, haka. Eh, na tuna, eh.
Kuma a ran da aka rantsar da shi, irin bayanan da ya yi ma duniya na cin hanci da rashawa da yadda zai yaƙi cin hanci da rashawa da dai sauransu, ya sa masu sa hannun jari da 'yan kasuwa kowa ya noƙe ya ajiye arzikin shi. Amma kaga shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kaga a cikin bayanan da ya yi bayan ya yaba gwamnatin Buhari da kuma shi kanshi Buhari din a matsayin shi na shugaba, a matsayin shi na ɗan adam wanda yake cewa za su yi aiki tare da shi kuma za su ci gaba da shi, sai ya tsallake wannan wurin, sai ya fada cikin kasuwanci. Ya ce zai buɗe kasuwanci, zai faɗaɗa, sa'an nan zai ba wa bankuna wannan masana'antu da kamfanoni, zai tanadar musu ingantaccen wutar lantarki da dai sauransu.
Kamfanoni.
Sa'an ya yi maganan monetary and banking policy, cleaning, house cleaning.
House cleaning.
Kamar da Hausa a ce
Tsaftace.
tsabtace kasuwancin ko hada-hadar arzikin Najeriya.
Tunda yana magana zai mai da dala, farashin canjin kuɗi ya zama bai ɗaya.
Yawa, ya sake cewa kuma dual price of foreign exchange. Ka gane yayi. Sa'an nan kuma ya yi maganan noma. Ka gane yayi.
Eh, ya yi magana noma.
Duk da bai buɗe yadda za a yi noman ba, noman zai kasance ba.
Noman zai kasance ba.
Amma ɗan wannan da ya bayar, sa'an nan kuma ya ce tallafin man fetur ya tafi, ya tafi har abada. Abin da ya ce is gone, is gone forever.
To wannan duk dalilan ne suka haɗu suka
Yawa. Akwai abin da ake kira equity market.
Eh.
Ka gane yayi. Akwai value market, sannan akwai dual market, akwai commodity market, akwai value market. Wannan ba zan iya wannan ɗin shi da
Fassara shi da
Warware su ba, eh.
Hausa ba. Amma a gurguje shine kuɗaɗen da ake hada-hada da su. Wannan bayanin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, sai 'yan kasuwa sai suka fito da kudadensu, sai suka fara aka fara hada-hada.
To.
To wannan hada-hadar ita ce aka samu har 6 point something percent. Ka gane yayi. So kasuwan Najeriya ta samu Tashin goron zabi daga kashi 2.1 zuwa wannan zuwa 0.6, wadda shi kuma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a bayanin shi cewa ya ce zai tabbatar da cewa kasuwar ta ɗaga, wadda GDP ɗin zai samu kashi 2 ne ya ce ko a cikin shekara ɗaya.
Na manta wannan.
A cikin jawabin nasa.
A cikin jawabin nashi, kasan mutane ba sa sauraron
Bi kai wa jawabin bin kwakwaf.
yawa Bin kwakwaf na mishi. So idan ka duba kuma kayayyakin da aka fitar aka sayar da dai sauransu, sai ya bunƙasa kasuwar. Ita kanta kasuwar hada-hadan kuɗaɗen ƙasar waje, ita ma daga 780 sai ga ta tarikito har 750 jiya dai da na tashi a kasuwa. So kaga wannan ya nuna cewa an ɗauki wani sabon salo yadda za a buɗe arziki, a rage talauci, a rage wa 'yan Najeriya raɗaɗi, saboda da zarar ana yin kasuwanci, kuɗi suna shiga suna fita, kayayyaki suna shiga suna fita. Ko a jiya da daddare da ina kallon labarai, commodity market ma ya ɗaga. Ka gane?
Kayan masarufi.
Kayayyakin masarufi, kaga shi ma ya ɗaga da ɗigo ɗaya. Ka gane? Sa'an nan value ɗin kuɗin Najeriya ga value ɗin kasuwar shi yake ba da, shi yake ɗora arzikin Najeriya akan wani mizani, ka gane ai, da za a ce tattalin arzikin Najeriya ya fara farfadowa. Wannan fa duk a cikin awa ya
20 bai kai 40
42 ba. So kaga wannan shine yake nuna cewa shugabanci ba na yaro bane, ba na rago bane, ka gane ai.
Na jarumi.
Na jarumi ne.
To bari in je ga Aliyu Shamaki. Kusan sau da yawa idan ana faɗin irin waɗannan maganganu, talaka kan ce mu dai mu gani a ƙasa, kamar yadda Bahaushe kan fassara. Ana magana cewa an janye tallafi, lita ya koma, ba fa zai koma ba, ya ma koma 600, 700 yanzu haka a sassan Najeriya daban-daban. Amma kuma masana na furta irin waɗannan hada-hada cewa ga arziki yana, wani irin arziki ne? Ta ina talaka zai fahimci irin wannan ci gaba da ake ta masa wanda shi bai gani kila a ƙasa ba?
To Malam Umaru, ita kalaman mulki yana da bambanci da kalamuna ni da kai. Ya kamata shugabannin da suke hawa karagar mulkin Najeriya su gano kalaman mulki. Kalami ne wadda daga lokacin da shugaban ƙasa ya tsaya gaban wannan akakun magana, wato ko ra'ayinsa ya faɗa ya zama doka.
Shikenan.
Ya zama doka. So shi yasa ma a ƙa'ida da irinsa da gwamnoni, ƙa'idar shine akan zaunar da su kafin zuwa gaban wannan akaku, a rubuta musu abin da ya daidai da al'ada da addini da kasuwanci da tsaro da wane ne, saboda kada su sauka su yi magana da ta saba wa turba.
Har da doka.
Don shi ai Tinubu ma bai karanta takardar ba ma.
Na so na maka maganan yadda tsarin ya kamata.
Na fahimta.
So irin waɗannan kalaman a tsari na mulki zaka je ka same su ga inda aka saka su a cikin jadawalin kundi, wadda kuma hakan ne zai jawo ƙasar ta je ga inda ake so ta je. Amma bisa tsarin al'ada ko kuma zamantakewa ko kuma rashin ilimi ko rashin wayewa da sauran ƙasashe suka mana nisa, mahangar ɗan ƙasar sai ta zama wato negative, wato hannun hagu zai ɗauke ta. Saboda me? Ba mu kai mastawar da sauran ƙasashe na fahimtar abu ba. Misali, bari in baka misali, a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari irin wannan kuskure kusan guda biyu a farkon wa'adinsa shi ma ya faru, yadda yake cewa da BBC ta tambaye shi lokacin ana yajin aikin biredi, sai ya ce suna so a ba su dala kuma babu dala, za ka su tafi noma su noma alkama. Lokacin kuma ana cikin tsakiyar yajin aikin abin da za a ci na biredi, har ma an shiga wani yanayi. To sai ka ce a tafi shekara guda a nemo alkama tukun a dawo. To kaga wannan kuskure ne na furicin mai mulki, wadda hakan ita ta haifar da tsadar Wasu ababen cimaka na masarufi wadda har gwamnatin ta sauka bai sauka ba. Kuma wannan ɗin ya sa ya jawo masa baƙin jini daga kallonsa da ake yi da mutumin da zai kawo canji daga tsadar kayayyakin abin ƙasa. To sai ya zama na daga wancan kalmar zuwa yanzu sai da Najeriya ta ninka duk abin da take siya kusan kashi 3. To irin waɗannan kuskuren shi muke ƙoƙarin shugabannin da suke hawa karaga da wanda suke rubuta musu maganganu, na farko su sani za su iya jefa ƙasar a hannun hagun ba tare da ma an karya doka ɗin ba. Haka zalika shugaban Muhammadu Buhari da ya hau a cikin mulkinsa a batun tsaro yake cewa Najeriya, we are not safe. Kalmar da ta jawo wato asarar biliyoyin dala na cire hannun jari daga Najeriya saboda tsoron ƙasashen da ƙetare kada su yi asarar dukiyarsu.
A cikin kalma ɗaya.
To gashi a zahiri a Najeriya muna da faɗanmu na cikin gida, Boko Haram da sauransu, amma a script ɗin ba wannan sigar ce ba.
Amma bai kamata ya faɗi haka ba.
Misali haka yanzu ya zo akan maganar cire tallafi. Cire tallafin nan shine ribar talakan ƙasa, domin a yanzu a Najeriya talaka baya cin ribar dukiyarsa ta man fetur. A cikin kashi 100 baya samun ko kashi 10. Yana makale ne a hannun wasu waɗanda kawai suka zama suna yi wa dukiyar ƙasa zagon ƙasa. Sannan cire tattalin arzikin a tallafin ba wai in an cire shi shikenan sai ka rasa ba. Kuɗin da yake cikin majalisa ake turawa, su za su dawo da ba'asin ina za a yi da kuɗin, sashin lafiya, noma, wato tsaro da sauransu. Sai sun turo an sake dubawa, sai a ce to kuɗin zambar biliyan kaza ne, sai a sarrafa shi. Idan an sarrafa shi, masana tattalin arziki suka shige da fice, majalisa ta dangara tambarinta, tukun sai ya zama doka. To amma kaga a magance da talakan ƙasa yake da gazawar sanin ma menene cire tallafin ko barin tallafin, sai ya jawo duk gidajen man da ka sani a Najeriya wasu sun rufe suna da man, wasu kuma an shiga layi, sannan kuma wasu sun ɗauki jarka. Kaga duk an karya dokokin ƙasa. Ina hukumar da take kula da gidajen mai? Waye ya ce su bari a bar layi ya tunda kafin wa'adi, kafin ya je gurin taro mai ɗin ana son sa a lokaci guda, daga faɗan kalmar zuwa fitarsa daga gurin taro har layi ya samu. Ina hukumar da suke wannan? Albashi ake biyan su. Wani gidan mai ne suka rufe shi? Na iya Abuja suka rufe ko na ƙasa gaba ɗaya? In yana nuna cewa iya da Abuja kanada, ashe har yanzu ma'aikatan ma ba su isa su wadatar da Najeriya kula da gidajen mai ba. Sannan me yasa tara nawa aka yi wa aka gurfana cikin gaggawa kamar yadda ake da kotun tafi da gidanka na hukumar da take da shi, ba a yi wannan ba? To waɗannan kalle-kalle su ne furicin mulki da kuma furicin ɗaiɗaiku da Najeriya ta samu kanta a ciki, wadda daga lokacin da mai mulki ya zo, 'yan adawa suna nan sun kunna kamara, ina za a samo wane ya faɗi kada mu saka shi a TikTok, ina za a samo kalmar da wane ya faɗa ba daidai ba. Me yasa yanzu ba ɗauko kalaman da ya faɗa daidai suna trending a social media ba?
Bari in dawo ga Habib Gajo. Kusan a lokuta da dama ana samun matsala na sauyin gwamnati daga wannan. Mun ɗauki Sokoto a matsayin misali, daga hawansa cikin awa 24 ya sauke naɗe-naɗe na sarakuna da wasu manyan sakatarori na dindindin da wasu mukamai, wanda kuma ita gwamnatin da ta gabata ta Aminu Tambuwal ta nuna cewa ta bi ƙa'idoji wajen waɗannan naɗe-naɗe. Ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi irin waɗannan naɗe-naɗe awowi ma kafin ya tafi, amma har kawo yanzu ba mu ji cewa Bola Ahmed Tinubu ya warware ko ɗaya daga cikin abubuwan da ya yi ba.
Wato Sokoto akwai zafin adawa. Wannan kawai a danganta shi da siyasa, kamar zamanin Abubakar Rimi da Sabo Bakin Zuwo da aka yi sarkin Kubuja da Sarkin Caka da Sarkin
Duk da Rimi ya zo ya rushe su.
Ina gani Sarkin Gumel ne kaɗai ba a cire ba, shi ma saboda an ce ana mutunci da uban shi.
To.
So wannan a danganta shi da siyasa. Kuma dama ɓangarorin shi Aliyu Waziri Tambuwal shi da
Wamako.
Wamako dama taka tsantsan ake yi. Kowa yana son ya samu daman ya taka dan uwan shi. To sun taka wannan wancan lokacin Aminu Tambuwal ya kwaci gwamna, shi ma a wannan lokacin shi ma ya kwaci gwamna. Dukkansu yanzu dukkansu sanatoci ne, za su je majalisa su ci gaba da faɗansu daga can. Wannan faɗa ne na siyasa.
Eh, na
Wato a cikin maganar da Shamaki ya faɗa, akwai da bai buɗa abin da
Bai faɗaɗa shi ba.
Baka faɗaɗa shi ba.
To, faɗaɗa shi mu ji cikin taƙaice.
Wato shugabanni, kamar yadda ya faɗa, ya kamata a ce an yi guiding ɗinsu da irin kalaman da za su rinka faɗa Na mulki.
na mulki.
Bari in baka wani misali. Lokacin Obama yana shugaban ƙasa, da aka ce an sa ma yara chemical bomb a wannan Syria, wannan maganan akwai wani kalma ɗaya da ya faɗa, ya ce "Bashar Assad has crossed the red line." Wato shugaban
Ya
ƙetare
Syria ya ƙetare layin Layin da aka gindaya mishi.
jan layi.
Kafin gari ya waye,
Kafin awa 24 kenan.
sun ja Reagan ɗinsu har sun kai Mediterranean Sea, za su fara attacking Syria.
Wasu sojojin Amurka.
Eh, Ai shi ne ma'anar commander in
Sun ɗauka umarni ne.
maganar mulkin.
chief ai.
To.
To shi kuma Bola Tinubu, ba wai ina kare shi ba ne, kuma ba wai ina yin jam'iyyar su ba ne ko wannan. A'a, shi a kundin mulki da transition committee da suka bashi, ka gane ai, sun bashi cewa sun cire tallafi. Wannan shi ne gaskiyar magana. Transition committee da suka haɗa takardu bayanansu duka suka miƙa mishi, sun ce sun cire tallafi. Ka gane ai? So sun da sun cire tallafi, kaga yana da 'yancin Ya faɗa, duk da bai karanta ba ko bai ba ma ƙwararru sun karanta mishi ba, ko ƙwararrun da ya bayar su karanta ɗin ba su kai gare shi ba kafin aka rantsar da shi, don akwai ɗan bukukuwan da shi ma Tinubu bai halatta ba, Shatima ya wakilce shi a wurin.
dama ya faɗi.
Ka gane ai? Kuma idan ka duba shi kanshi Tinubu, APC din, transition committee na Bola Ahmed Tinubu ba su haɗa kai da transition committee da shugaban ƙasa ya naɗa ba, wanda shi ya ba ma shugaban ƙasa damar bayan zaɓe ma har ya ci gaba da ayyuka, har yana naɗe-naɗen da kake faɗa. Ka gane ai? Har yana zartar da abubuwa, har yana ciyo bashi ma. Ka gane ai? Saboda su transition committee na ɓangaren Tinubu ba su bayyana kansu ba, kuma ba su fito ba, kuma ba su Kuma ba su taka rawa ba, ba ne su taka birki.
Ba su taka birki.
To wannan shi ya jawo shi ma ya yi gaban kanshi, saboda abin da aka bashi ya ce an cire tallafi. Da kamar abin da Aliyu ya faɗa, sai an yi nazari, ka gane ai, kafin a faɗa. Yanzu maganan wahalan man nan, irin su wannan ma'aikatar DPR ne ko Petroleum Regulation wannan, ka san cewa an rushe ta? 'Yan Najeriya ba su sani ba, an rushe ta.
A cikin
So gidajen mai yadda suka ga dama suke da su da independent marketers. Sai an yi wahalar mai ne shine 'yan sandan farin kaya da sojoji za su fito suna faffasa gidajen mai, sa'an nan a fara sai da mai. Ko kun manta lokacin Disamba ne? Ai babu ita, an ya rushe ta.
To lalle akwai Allah dai ya sauƙaƙa. To, Aliyu Shamaki, an ce Tinubu ya gaji basukan manya-manyan kwangiloli da Buhari, gwamnatin Buhari ta bayar har na tiriliyan 16. Zai iya shanye Wannan ƙalubale ya ci gaba, tun da ana zargin kamar an ce romon kwangilolin da ribar duk da take kai, yanzu shi sai dai a wahalce ya ƙarasa su.
Abin da mutane ba su sani ba shine, ko kuma sun sani ba su masa cin kifin karfasa ba ne, wato sala-sala.
To, yi mana ci.
Tinubu ba bakon mulki ba ne, sannan kuma ya zauna a gabar da Najeriya nan ne tattalin arzikinta, ya jagoranta, ya yi gwamna. Kan Tinubu yana ja, duk wanda bai san wannan bai sani. Bar ganin rashin lafiyar jikinsa ko kuma rashin kwari saboda shekaru.
Daga zaune ma.
Kan yana ja, domin bari gaya maka, a siyasance yanzu shi har ya gama da 2003 ya shiga 2007. Domin me? Shine a siyasance tukun sai gano idan har za a rasa ƙuri'a kamar miliyan 2 a jihar Kano, to ɗan siyasa ya faɗi. Duk da bambancin jam'iyya, ya kira Kwankwaso yana so ya shiga gwamnatinsa, ai ko da zai zauna a jam'iyyarsa, saboda mai ƙwarewarsa da siyasa. Sannan yake zawarcin alal misali Wike, saboda me? Kada a yi asarar wannan yankin. At the same time ya riƙe a Kashin Shatima da jihohinsa guda shida. A cikin jihohin yana da wadda jam'iyyarsu take, yana neman zawarcin wasu. To wannan ƙwarewa ce, saboda kada adawa ta zo ta hana shi zama ma akan kujera na shekara 4. Na biyu shine in ka koma akan magana tattalin arziki, yanzu manazarta sanin tattalin arzikin suka ce daga hawansa zuwa yanzu ga inda tattalin arzikin ƙasashe suka fara jeho kasuwancinsu na ƙasashe. To wannan shi yake baka cewar a gwamnatin idan akwai gurin da za ta buɗa kaɗai, shikenan sai ta rufe wasu giɓin da ake zargi ko ake tunanin wannan ɗin zai kawo tasgaro, musamman abin da ya shafi bashi ko kuma kwangilolin boge ko kuma ayan kashe mu raba da suka zauna a cikin gwamnatin da ta gabata. Abin da zai jawo wa Najeriya ta dawo hayyacinta shine kalmar da mu sake dawowa, furici.
To, wace kalma ce?
Daga lokacin da shugaba ya zama bayi da furici, to zai iya rusa komai. Idan alal misali na ce na fassara shege a fuska ta yabo da zagi, ga ta kalma ɗaya ce, to za ta mun amfani. Na ce Malam Umar ai shege ne a aikin jarida, to ƙwararre ne, na yabe ka.
Mai harshen damo kenan. Yabo ne, sai wani-
Amma na ce Umaru shege, to na zage ka. To kalaman da yanzu mulkin Najeriya yake da buƙata shine magana da 'yan ƙasa ta sigar da za su gane. Saboda me? An kai wuya, magidanci yana sayan abin da ya fi ƙarfinsa bai da shi, kuma bai iya ganinsa a gwamnatance da zai iya kamawa ya lila ya hau ya tsallake gadon na tsira. To sai zamo a Najeriya yanzu da shugaban ƙasa zai sauka, da tsohon shugaban ƙasa zai sauka, sai kowa yana Allah Allah ma yake ai sauri a mika shi din wani ga kamun ludayinsa. Domin me? Wasu sun gagara sarrafa rayuwarsu na ma'isha rayuwa, to so suke yi suke. To amma yaya abin yake? Sigar furici ce. Shi yasa ɗazu nake ce muku, idan shugaban ƙasa ya san siga kamar yadda suka san duk wani ɗan siyasa ya san sigar da yake cin zaɓensa a rumfa, ya san kalmar da yake gaya wa hakimi, ya san kalmar da yake gaya wa 'yan siyasa 'yan uwansa, ya san kalmar da yake gaya wa matasa yaya za a yi a gindin zaɓe. To idan aka kwatanta al'adarmu da rashin ilimin shugaba zai iya wato rinjayar mutane ta ɓangaren ilimin magana a tafi a aiki na mulki.
Wato ta sigar sarauniya da prime minister
Da prime minister.
To mu koma gurguje.
Yadda yake cewa Nigeria is corrupt, ya ce fantastically corrupt, ya ce ya yarda, return our money.
A dai dawo mana da kuɗi.
A dai dawo mana da kuɗi.
Shikenan.
Mu je a gurguje mu duba kafin mu buɗe layuka masu kallon mu shigo cikin shirin. Wike da Atiku sun saka zare a batun majalisa ta 10. Dama ba jam'iyya ce ya kamata ta fidda matsaya kamar yadda jam'iyya mai mulki ta APC ta yi ba, kowa sai ya huta maimakon su biyu su riƙa faɗan ba da umarni?
Wato kasan Wike, kamar kullum yadda nake faɗa, yana ɗaukan kanshi kamar Shine
Jagora.
Yankinsa.
Jagoran PDP. Ka gane ai?
Ba shi ba ne?
Ba shi ba ne. Akwai iyayen gidan shi ma suna nan. Su Peter Odili suna nan har yau.
To.
Ka gane ai?
Amma ai tasiri ake magana.
Wato duk da tasirin, gwamna nawa ya kawo? Ɗaya ya kawo. Atiku gwamnoni nawa ya kawo?
Nawa ya kawo?
Sai mu lissafa ai. Duk wanda ya ci gwamna a tutar jam'iyyar PDP, a ƙarƙashin tutar Atiku ya ci zaɓe.
PDP. Atiku ya kawo shi. A to me yasa a kudanci ba za a ce a ƙarƙashin tutar Wike ya ci ba?
Wa?
In a arewa ka samu.
Ai a kudanci shi jiha ɗaya ya kawo ai. Iya kashe jihar shi ita ce Rivers.
To.
Delta bai kawo ta ba. Ya suke ce mata, Cross River bai kawo ta ba.
Akwa Ibom.
Akwa Ibom ba shi ya kawo ta ba. So duk in ka lissafa, shi din ne kadai a Rivers ɗin da ya kawo ma APC ƙuri'a. Ka gane ai? Kuma idan ka duba wannan ɗin, za ka ga duka yan PDP ne. To issue ɗin shine abinda mutane ba su gane ba, siyasar da ake damawa a wannan majalisar. An daɗe Atiku yana taka rawa a wurin zaɓen majalisa, saboda duk umarnin da ya ba ma 'yan jam'iyyar PDP
Zaɓen majalisa.
Shi suke bi.
shi suke bi. Ko lokacin da suka koma APC, umarnin da ya ba masu Saraki shi suka je suka yi, kuma suka kafa majalisa. Ka gane ai? So yanzu ma ba za ta wuce haka ba, saboda ita APC ba ta da abin da ake kira majority vote inda za ta iya ta zaɓi kanta ma ta ci zaɓe.
Ta tabbata shi Wike yana goya wa Godswill Akpabio.
Ta naɗa Akpabio.
Amma kun gano Atiku shi wanda yake so a majalisa?
Shi ne abin da shi Wike ma kanshi bai sani ba.
To.
Tsabar iya siyasa shine abin da ma shi Wike bai ma sani ba. Ka gane ai?
Now.
Kuma maganar ya suke ce mishi, Kano da Ganduje da Kwankwaso, Kwankwaso ya kawo miliyan 1 da wannan.
Eh.
Shi Bola Ahmed Tinubu a jihar shi an kada shi da ƙuri'a nawa aka kada shi a jihar shi ta haihuwa ta Lagos, an kada shi a jihar iyayen shi da kakannin shi Osun State, sai da aka kada shi Osun. Ka gane ai? PDP ta karɓi Osun da majalisar da gwamnan gaba ɗaya ta lashe. Ka gane ai? So duk lissafe-lissafen shi na siyasa na nan gaba, ya ma haƙura ya daina shi, ya sa aikin Najeriya a gaban shi. An bar mishi bashin triliyan 11 kace ko? Triliyan 11 na ayyukan da ba a gama ba.
Tiriliyan 16 fa.
Triliyan 16 na ayyukan da ba a gama ba. To wannan ya kamata a binciki tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ta ya aka yi ya ba da waɗannan ayyukan, kuma ta ya aka yi A hukuma, tunda mun ga Wike ya binciki Amaechi da uncompleted project, ayyukan da ba a gama ba.
Wa zai bincike shi? Now.
Ko ba haka ba? So shi ma ya kamata a bincike shi.
Eh.
Kaga kamar Lagos, ayyukan da Ambode bai gama ba, kaga Sanwo-Olu da ya zo, kaga karasa su yayi, da yake su harka ce ta ci gaba. Ka gane ai? In ka duba Kano, ayyukan da Kwankwaso ya bari a ƙasa, kaga in ka duba wasu sai kaga Ganduje bai yi su ba, ya ƙirƙiro nashi. So wannan gwamnati in dai ba za ta binciki Buhari ba, to da Allah kar ta ƙirƙiro waɗansu ayyukan, ta ƙarasa ayyukan Buhari. In ta gama, ka gane ai, sai ta fara nata, sai ta dora sai ta dora akan kamfen ɗin da za ta yi 2007
Sai ta fara nata. To wannan wani abu ne mai kama da wuya kenan wannan.
Da bakwai.
da bakwai, watakil ta sha kaye, watakil ta samu nasara.
To a ƙarshe, Aliyu Shamaki, mu kalli abubuwa guda biyu a gurguje, abinda ya shafi a wannan rashin jituwa da ya kassara gwamnatin Buhari na jami'an tsaro. Gashi an fara kwatawa tun daga hawan shi Bola Ahmed Tinubu, amma dai ya yi maza ya tsawatar tsakanin DSS da EFCC. Ga kuma wannan magana ta wannan sabon muƙaddashin immigration, wanda daga hawansa kuma an ce bayan awa 24 lokacin ritayansa ya cika. Bayan
Yancin shi ne sai ya hau.
ya fara ɗanɗana zaƙin kujeran, ya kamata ya sauka ko za a yi masa Alfarma ya ɗan kwana biyu mu haɗa su duka biyu a gurguje, na ga har an fara kiran mu a waya.
Ya gari ya
Mahangan Najeriya ita ce ɗan Najeriya yana jira sabuwar gwamnati ta masa aikin da yake so da zai fita daga cikin halin da yake ciki.
Halin haula'i.
Provided wato makarraban gwamnati ko kuma masu tsaron ƙasa ko masu binciken tattalin arziki da yake zirarewa ba bisa ka'ida ba, ya zama faɗan su a junansu suke yi, to giwa da giwa suna faɗa, wannan ya nuna cewa ciyawa za ta sha wahala. So yanzu na gaya maka abin da Najeriya take da buƙata shine salon yadda za a jagoranci tattalin arzikin da muke da shi, a utilizing ɗinsa, wato a juya shi ya dawo kayan masarufi ya sauka. In kana so ma tukunna hankalin ɗan Najeriya ya dawo jikinsa tukunna, to shine ya fara ganin cewa zai iya cin abinci sau uku, zai iya kai ɗansa makaranta, zai iya zuwa asibiti a bashi lafiya da iya kuɗin aljihunsa. Duk wani kwalliya da Najeriya da gwamnatin Najeriya za ta yi bata dawo da mutane hayyacinsu ba a wannan karan, to kamar tana sake ta'azzara wato tashin hankalin da ƙasar take ciki. Kuma ba fata muke ba, waɗannan abin muka rasa tun bayan wa'adin gogaggun da suka kafa ƙasar suka bari, sai ya zama na 'yan shigan garan shantu da 'yan sabon yankan rake suna hawa karagar mulki, sai ya zama na wannan abubuwan yana ta'azzara har ya zama na bankunonin da ake da su na arewa, da masana'antu da suke da arewa, da kafafen yada labaru da ake da su na arewa, da hanyar dogo da take arewa, da kirgi da karo da noman gyada, duk suka lalace suka tsaya.
Ba ni na iya.
Sannan gwamnatoci ake tura zambar biliyan 100 kaza 100 kaza a wa'adin shekara 4, sannan ko azara ba a siya ba, balle a yi rafta, balle a yi silin, balle a sa maka AC da kake jihar ka. Da haka ba karatun a kalmar da zan yi amfani da ita ba karatun sharholiya yanzu dan talakan Najeriya yake amfani ba.
Ka kalmar Buhari.
Idan har Najeriya masu shugabanni ba su fita daga sarkun biki ba, to dukiyar ƙasa ba za ta zauna lafiya ba.
Biki kamar
Biki babu yadda za ka yi a ƙasashen da suka ci gaba. Shugaban ƙasa ne zai sauka, za ka ga sakataren gwamnati ne zai je karɓansa. Babu wani hayar bos bos da 'yan siyasa an musu riga, an musu hula, an yi wane sun je tarye. Zagon ƙasa ne wa tattali. Babu wani ɗakin taro da za ka je ka ga wai dan na ci zaɓe na taro jama'a ta daga jihohi na da ƙauye na da wannan mu zo mu yi biki ana rawa.
Za ta kashe kuɗaɗe.
Duk waɗannan wato bikinmu ya fi yawan gina masana'antunmu da gina iliminmu da gina tattalin arzikinmu da tsaronmu. Yau ɗan sanda a bariki yana tsoron kada ya aikin da zai kare ƙasarsa ya mutu, a kori iyalinsa a ɗakin da aka bashi wani akukun ɗakinsa. Albashinsa yanzu akwai ɗan sandan da yake so ka biya shi albashi 5,000, 5,000 ta ishe shi, saboda me? Ka gyara masa tattalin arziki, ya daina shan wahala zuwa kama ɓarawon waya da kama wannan sel ya cika, gidan yari ya cika. To Najeriya tana buƙatan a dawo baya daga abin da 'yan ƙasar za su daina ɗaukan makami suna shiga suna sace mutane, suna kaiwa, suna karɓan kuɗin fansa. Sannan 'yan sanda suna shan wahala, DSS suna furmawa da gudu, EFCC suna gani ana kwashe kuɗi, dole su sun haƙura. Akwai gurin da ba su isa taɓawa ba. An koma kama 'yan yahu. Yanzu za ka samu minista ya sauka yana da tiriliyan 100 da kaza, lokacin da ya hau bai da ko miliyan 100. Sannan ba a kawo shi shafin jaridu da shafin tambaya ba. Sannan ya ci bulus. Irinsu suna nan da yawa wadda da gwamnatin daga gwamnatin Jonathan ka ɗauka, daga gwamnatin Jonathan da Buhari ya ce zai kama cin hanci da rashawa, wasu sun sha ruwan kalwa har yanzu ba a bincike su ba, ba a ma su ba, kuɗin ya zama nasu. An jawo shi gwamnati Buhari yanzu fa kara sake mai dan Najeriya na buƙatan.
Allah ya kyauta. Bari mu ji muryoyin wasu daga ciki, amma kafin ka ce wani, bismillah, kafin mu fara amsa waya. Wace kalma za ka ce? Wa alaikum salam.
Dama maganar DSS da EFCC.
To za mu zo kansa. Muna jin ka, bismillah.
Sunana Kamis Hussein Adam, ina kira daga Lagos.
To Malam Khamis, barka da shigowa.
Yawa Umar Gombe, so bari ni in ɗauki ɓangaren tallafin mai.
To bismillah.
To kasa dai ta wayi gari a cikin wani yanayi yau. Don ni abu da na gani a yau a Lagos ya dan bani tsoro gaskiya.
To me ka gani?
Na ga dogayen layukan mai wanda ni gaskiya na daɗe ban ga irin wannan ba.
Amma kai ka samu ka dai sha man ko?
A ni ba shan mai na je ba, na je wuce ta wurin ne, amma gaskiya na ga mutane suna shan wahala ƙwarai da gaske. Layukan gaskiya kuma da za a yi ta bayarwa daga yanzu har zuwa a ce kamar ƙarfe 6 na yamma, gaskiya wasu ba lallai su samu.
Haka ne.
To Allah dai kawai ya kawo mana sauƙi. To amma ni na yi mamaki na wani abu. Mun ɗauka wannan sabon shugaban namu wanda ya kama aiki kwanan nan. Mun ɗauka farkon abin da zai fara yi mana shine zai mai da hankali akan matsalar da tafi damun ƙasa, ba wai a afka man fetur ko ɓangaren wani abu.
Mecece matsalar da tafi damun ƙasa?
Matsalar da tafi damun ƙasa, Umar Gombe, ita ce tsaro. Karfa ka manta, shi ma shugaban ya sani, wanda ya bashi mulkin ya sani. A jihohi kamar Katsina da Zamfara akwai inda za ka je ka ƙirga ƙauye ɗaya, biyu har zuwa 10, ba za ka samu ɗan adam guda ɗaya a ciki ba. Duka sun yi gudun tsira na rayukansu, sun gudu. To ma tunaninmu wannan shine matsalar farko da wannan shugaban zai sa a gaba, ya ga bayan ta tukunna kafin ya koma ɓangaren wani abu.
To Malam
Amma sai muka ga sabanin haka, muka ga ya fara da janye tallafin mai, an ƙara saka talakawa cikin wani hali. To Allah dai.
To Malam Khamis, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka. Ai akwai jawaban da shi shugaban ya faɗa da yawa baya ga na janye tallafin. Assalamu alaikum. Bari watakila malamai za su sake taɓo mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe tare da manya-manyan baki, ina muku barka da safiya.
To muna amsawa, barkanka da shigowa.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne jasa a Kwanta Gora.
To Abubakar dan Hausa, barka da shigowa.
To ni ma Umar Gombe, gaskiya abin da ya ɗauki hankali na magana janye tallafin man fetur ta ɗauki hankali na. To ni dai gaskiya idan buƙata za ta biya, to maganar tallafin man fetur dai duk shugaban ƙasar da zo sai an yi turka turka kan shi an kasa cimma matsaya. Ni dai na gamsu 100% cire tallafin man fetur da aka yi, idan har za mu samu zaman lafiya da tsaro, to ni wannan ban ɗauke shi wata illa ba. Sannan hukumar kwadugo, ina so gwamnati ma ta ja hankalin 'yan Najeriya da a koma ana tunzura mutane ana yajin aiki. A kiran da za ta yi ya kamata mutane su ƙyale kiranta, saboda ɗan kakula 'yan Najeriya ma kawai take wahalarwa.
Ita Labour ɗin?
Yawa, ita in ta ja magana yajin aiki aka je bayan talaka duniya kan shi kawai take karewa. To saboda haka ni na goyi bayan a jaye tallafin man fetur idan dai har muddin shugabanni sun tabbatar da tsakaninsu da Allah ɗan Najeriya zai sha roman dimokuraɗiyya. Amma da ma tsoron da talaka ke ji ai ba janye tallafin man fetur ba. Inda waɗancan suka shiga ana tunanin nan waɗanda za su biyo. To dalilin da ya sa kai talaka na kuka kenan, kare ɗan samu tallafin nan ya ji sauƙi da a yi duka. Amma muddin dai za a samu sa'ida, to ni ina goyon baya a janye tallafin fetur 100%. Ina muku fata
To masha Allah, ɗan Hausa, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Bari mu ƙara kiraye-kiraye ko biyu zuwa uku sai mu naɗe tabar masharai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Muna jinki. Muna jinki.
Malam Umar Gombe tare da babban baki, barka da warhaka.
To kamar Fatima ce.
Insha Allah, sunana Fatima Isa daga Yola, jihar Adamawa.
Karamar su babban su, to barka da shigowa, kin kwana biyu.
Wallahi to da farko dai gaskiya babban ba manyan baki sun yi jawabi, sa'annan kuma gaskiya dangane da abin da yake ciwa mutane tuwa ƙwarya, ya kamata a ce shugaba daga zuwansa ya duba kamar misali kayan masarufi, tunda mutane komaɗansu sun kokkoma, to kamata iya a ci an fara duba wannan. To amma daga zarar an fara janye man nan, to ina ga kamar ba shi ba ne a gaban mutane, duk da cewa ya kamata shugabanni idan za su
To ina jin kamar mun rasa Fatima, watakila lambarta ta samu matsala. Ta fara ba da gudunmawa.
Ita ce babbar su, ita ce ƙaramar
Ita ce.
Hello, salamun lahi alaikum. Malam Umar Gombe, Alhaji a Honorable Habibu Gajo da kuma Aliyu Shamaki, Allah ya saka da alkhairi ba lokaci a gurguje kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
Wa alaikum Allahumma To SMB, barka da shi.
To in banda dai sabo da yi, bai kamata a ce Shamaki da kuma Honorable sun yi irin wayannan bayanai ba kuma Daura, sai dai kawai ba a rasa ta'aliki a gurguje.
To bismillah.
Wannan dama al'ada ce ta duniya ko kuma wato abin da ake cewa global policy. Cewar duk lokacin da aka samu sauyi na shugaba, to abin da aka fi kallo a jawaban shi, a cikin jawaban shi ana zaɓar wasu abubuwa a kalla. Abu na farko tsaro, abu na biyu magana tattalin arziki da kuma foreign policy da kuma monetary policy. Idan muka duba baya, ko Amurka da sauran ƙasashen duniya da ake zaɓe, idan aka ji irin bayanai na
To.
Shi ma dai abin irin na Fatima,
Shi ma ta tafi.
Gashi ya koro bayani.
To, Daga Lagos ma an samu wannan matsala. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Ina ji shi ma bai san ya kama mu ba, gaisuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Haruna Aliyu ne daga jihar
Ah, to babban bako, to barka da shigowa.
Haji Umar, da kai da manyan baki, ina muku barka da safiya.
To barka ka dai. Ya Bauchi, ko kana Abuja har yanzu ne?
Guda biyu ne. Na farko shine a talakan Najeriya, duk abin da ya same shi kar ya ce ba a sanar da shi ba. Domin da Tinubu da Shettima sun sha faɗa. Shi Tinubu ya faɗa ya ce zai ɗora daga inda Buhari ya ajiye. To in Buhari ya ajiye 'yan Najeriya a cikin daɗi, to akan daɗin zai ɗora. In kuma akan wuya ya ajiye su, to ya fa sanar da su cewa daga kai zai ɗora. A Shatima ya sha faɗa cewa 'yan Najeriya su sare da ƙarin tsanani daga 2023.
A'a, tsanani kamar ya?
Wani ma aka yi faɗa ba su ɗaya wasu biyu ba, a lokacin kamfen ya faɗa cewa 'yan Najeriya su sare da sake shiga wani tsanani saboda yanayin tattalin arziki da za su samu. So kaga talaka yanzu ya fara kuka ma a tukunna, lokacin kukan ma bai zo ba. Yanzu tukunna, yanzu an fara rankwashin sa ne, ya jira lokacin kukan yana zuwa nan gaba tunda sun faɗa. Wannan shine abin da zai magana akan halin da ƙasa take dosa. Abu na biyu shine maganar Wike. Shi ni ban ɗauki Wike a matsayin wani mutum a PDP ba har yanzu. Saboda kamar yadda na faɗa a baya cewa da Wike da ba Wike bai sa PDP ta ci zaɓe ba, sannan da Wike da ba Wike bai hana PDP ta ci zaɓe ba. So ko da a wannan karon ma in ka cire jihar Rivers, na gaya maka cewa kuri a ta ƙara ma ta PDP, PDP ba ta ci zaɓe ba. So da haka shi Wike wato ɗan banga ne. Abin da yake na manzu shine yana tuntuɓa, yana so kowa ya ji abin da ya faɗa cewa ya yi wa APC aiki. Saboda me? Saboda dama shi burinsa ɗan kudu ya zama shugaban ƙasa. So ba wai shugaban ƙasa ne kaɗai ba, dama zaman da suke na gwamnoni shine duk gwamnonin kudu sun zama sun faɗi cewa mulki ya koma kudu ne gaba ɗaya. Kamar yadda aka yi zamanin Obasanjo, senate president nasu, president nasu, shari'a, shugaban shari'a juna.
So yanzu burinsa ya cika kenan.
Ba bai gama shiga ba. Tunda yanzu shine babban burinsa shine a ce senate president din ma ya tafi kudu. In wannan ta samu, to burinsa na cewa mulki ya koma kudu ya samu. Tunda yanzu shine da ɓangaren shari'a kuma su ne da presidency, kaga suka samu National Assembly, to shi kenan kada ta gare.
To ko dai Atikun yana marawa Abdulaziz Yari baya ne?
Cewa irin wannan abin a lokacin Obasanjo ya musu mummuniyar illa da yanzu ba za ta yarda sake da amincewa da shi ba.
To Mala Haruna Aliyu Ningi, muna godiya da wannan. Watakila mutumin ka yana jin ka ai kila zai bar. To madalla. Aliyu Shamaki, kaji mutumin. To bari mu ɗau waya ta ƙarshe ko ta kusan ƙarshe. Wa alaikum salam.
Barkan mu dai, ina kwanan mu na gajiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Malam Usman.
Barkan mu dai, ina kwanan mu na gajiya.
Lafiya lau, Malam Usman, kwana biyu, muna jin ka.
Sunana Adamu Muhammad Suleiman, na kira daga Bauchi.
Ba shi wani. To muryarka ta yi kama da wani a nan Kano. To bismillah.
Ina ma babban yaya na Aliyu Shamaki da sauran baki barka da safiyar yau.
To suna jin ka. Suna amsa.
Saƙon da nake da shi guda biyu ne.
To a gurguje, bismillah.
Yawa, a gurguje, na farko shine maganganun da sabon shugaban ƙasar Najeriya ya yi, mai girma Bola Ahmed Tinubu, maganganu ne wanda suka ƙarfafa duk wani mai kishin ƙasa ƙarfin gwiwa cewa ya zo da niyyar ciyar da wannan ƙasa tamu zuwa ga demokradiyya. Kuma ya yi abin da ya zo da kishin ƙasa,
Da farko suka yi zai daura a yadda shugaba Buhari ya tsara, amma a ayyukan ci gaban ƙasa. Sannan ya yarda kuma zai haɓaka tattalin arziki, wanda ita ne yanzu wanda ƙasar mu halin da take ciki yanzu shine rashin shigowar masu zuba hannun jari a ita ƙasar mu Najeriya, wanda harajin da shi kansa babban banki ya saka a masu zuba hannun jari, wanda Bola Tinubu ya yi alkawarin zai duba wannan, kuma za a samar da canji wanda yake mai wannan alfanu. Sannan ya yi magana akan harkar tsaro, wanda ya nuna kwarewa a wurin yadda ya yi maganganunsa. Duk wanda ya duba irin yadda wato Bola Tinubu ya yi, wato ya shimfiɗa al'amura ko ya yi maganganu, abu ne wanda duk mai kishin kasa zai kalli abin a matsayin mutum ne wanda alamar mai ƙarfi tana daga mai ƙiba, wato duk juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta. Magana ta ta ƙarshe kuma shine shugaba wanda ibar gado, wato Muhammadu Buhari, ya shimfiɗa wasu ayyuka waɗanda duk wanda yake da zurfin tunani ya hange su, ayyuka ne da aka yi su wanda tarihi ba zai manta da su ba, musamman al'amuran da aka hanyar hanyoyin aka sa a zuwa waɗannan ayyuka wanda tarihi ba zai manta da su ba, kuma shi kansa Muhammadu Buhari.
To Muna godiya ƙwarai da gaske saboda lokaci na hararan mu.
To.
Malam Muhammad daga Bauchi ba?
Suleiman.
Malam Suleiman daga Bauchi. To muna godiya da wannan gudunmawa taka saboda lokaci ya so ya ƙwace mana cikin mintuna 2. A Honorable Gajo, me zaka ce akan ko kiraye-kirayen ko kuma akan wata matsala?
Wato Kasan dukkansu masu magana akan sabon shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba su san waye shi ba, kuma ba su san wani irin mulki Buhari ya yi ma 'yan Najeriya ba. Wato mulki ne na ƙarya da yaudara.
A shekara 8.
A shekara 8 ɗin. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kasance shugaba da wadda bai da iko nashi na kanshi, kuma bai da muradu wadda zai cika ma 'yan Najeriya. Shi yasa komi, tattalin arzikin ƙasa, ilimi, lafiya, noma,
Ba ikonsa ba ne, na wane ne? Sun da ai shine shugaban ƙasa.
Ai akwai tambayar da aka taɓa mishi ma a gidan jarida, yake cewa shi babu wanda yake gudanar mishi da mulkin shi, shi yake gudanarwa.
Haka ya
Amma da bisa dukkan alamu dukkan mu mun sani cewa ba shi yake yi ba. Yanzu ka duba irin bashin da ya bari, ɗumbin bashin da ya bari.
Amma an yi ayyuka.
Ina zuwa, ina ayyukan? Babu abin da zaka nuna ka ce Buhari ya yi. Na nan na gaya maka, na ce akwai ranar hisabi. Hisabin Muhammadu Buhari, ranar hisabi shine May 29. Har yanzu bai gaya mana abin da ya yi ba. Ya miƙa kundin gwamnati ya ba wa Bola Ahmed Tinubu shine Ya koma Daura.
Ya koma Daura.
Shine har yau bai faɗi abin da ya ba, kuma muna jira gwamnatin shi ko wadda suka yi a cikin gwamnatin shi ko jam'iyyar APC ta fito ta gaya mana abin da Muhammadu Buhari ya bar ɗumbin bashi. Har ana gobe zai tafi ma bashi ya ci. So ya Bola Ahmed Tinubu zai yi da wannan domestic debt kadai? A bashi a Banda na waje, a bashi na domestic debt kawai.
Banda na waje. To watakila za mu saurare su mu ji ko za su bayyana mana.
Nawa ya ciwo?
Aliyu Shamaki, cikin mintuna 2, me ya sakonka?
A siyasar ƙasa,
Na.
mu kalli dambarwar da take tafiya na farko da jam'iyyar adawa da jam'iyyar da take hawa mulki, wannan tun tarihin farko. Sannan mu ga ribar da wannan dambarwar take haifarwa Najeriya. Idan adawa za ta cunkumi gwamnati ta hana ta aiki, ba ta zunguro ta dan ta yi aiki ba, to adawar ga Najeriya, ga al'ummar ƙasa ba riba. Ya kamata a sake salo. Ga gwamnati da za ta zo ta yi mulki don kawai ta cakusawa 'yan adawa, to don Allah a daina wannan salon, a dawo Najeriya. Domin abin da yake gabanmu shine nan gaba kaɗan watakila in aka ci gaba da tafiya, ba fata muke ba, za a zo a ce ma fito gwamna, ka ce ba zan fito ba. Saboda me? In ka kare ba za ka iya zama a garinku ba, ba za ka iya zama a jihar ka ba, ba za ka iya zama ko a gwamnati a birnin tarayyar ba, sai dai ka tsallake ka tafi wata ƙasa saboda tashin hankali da kai da iyalanka. Saboda me? Talaka bai ji daɗin mulkin ba, Tattalin arzikin bai bunƙasa ba, ƙasar ta koma baya. Jahilci ya yi yawa saboda an kwashe kuɗin ilimin an yi kaso mu raba. So waɗannan kalle-kalle mu shine 'yan Najeriya damuwarmu shine Bola Ahmed Tinubu in ya iya tuƙe wannan sitiyarin mota, shine talaka ya ci shinkafa da jarmiya.
Masha Allah.
Wato Malam Umar, barin baka
Eh, ai ba mu da lokaci.
Barin baka wani Lokacin da Saminu Turaki yake mulki a jihar Jigawa, sai ya ce wai yayi ma 'yan leman burtsatse.
Kalma ɗaya ne. Jigawa.
Sai na tashi na ce mishi mu a zamanin Abubakar Rimi yana gwamna, a zamanin Shagari, mu famfo muke buɗewa mu sa kofi mu sha ruwa, kuma mu buɗe shawa mu yi wanka, mu sa kayan uniform ɗinmu mu tafi makaranta, ba burtsatse ba.
Ba burtsatse ba. Bayan shekaru kusan 30.
To idan har aka ce aiki aikin gwamnati.
To, muna godiya ƙwarai da gaske saboda lokaci ya mana halinsa. Jama'a, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, wato na sharhin jaridu. A madadin su bakin, wato Honorable Habib Gajo da kuma Malam Aliyu Shamaki, wato ɗan jarida da kuma ɗan siyasa, sai kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudunmawa daga sassa daban-daban na Najeriya, yayin da Mr. Suleiman ya naɗi wannan shiri, inda shi kuma Idris ya sada mu da ku. To a madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku. Mu haɗu gobe i wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan.